أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan sallama na fara ta kuma da marhaba ga na'ibin chief imam nan Gwagwalada, Sheikh Malam Sa'idu Isa, da muƙaddami na muƙaddamai Shehu Yaquba radiyallahu ta'ala anhuma, wakilin Nufawa. Na sa har malam dafa malam dada mai kula da masallaci, duk da dai mun kusa mu bashi notice. ‘Yan uwa membobin Ansaru Tijaniyati na nan Gwagwalada da jama'a dukanmu wannan gaisuwa ta shafe mu duka. Ina sake maimaitawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga ni halara ta Maulana Shehu Mala Abagoni, bisa izinin Khalifa Shehu Ibrahim Abagoni, wadda zawiyar Sheikh Abagoni ko kuma Sheikh Abagoni TV ta ɗauki ɗawainiyar samu a live domin amfanin al'umma gaba ɗaya, da Shehu Malam Isa shi kuma da yake turawa ta WhatsApp audio, duk mu samu lada mu duka. ‘Yan uwa, mu ce alhamdulillah. Ban ji ba dai kuka ce. Wani bawan Allah ya tambaye ni, duk da ni ban cika son wai sai na kafa maka hujja akan maulidi ba. Me yasa ake maulidi? Hujja ko? Ina ga mun wuce lokacin baka dalilin yin maulidi. In za ka yi kai, ba za ka yi ba kai. In kai ɗan Najeriya ne, a Najeriyance muna da ‘yanci mu. Akwai wanda mai dama akwai Allah ba kuma addinin sai yake wa takura shi. To dan me yasa baka takura ni? Sai na baka hujja? Ban ga dama baka hujja ba za ka yi ni. Kawai na ga dama in yi ne. Wai misali fa. To amma ni na sani an daɗe ana ba da hujjojin yin maulidi. Ka san Balarabe da cewa wa kaifa yusbitu fil azhani shay'an idza ihtajja an-naharu ila ad-dalili. Yaya za a yi ƙwaƙwalwa ta iya ɗaukan ko ta fahimci abu? Ƙwaƙwalwar da idan da rana ne kace yanzu rana ne, sai ka yi wa mutumin bayani, ka kafa mara hujja, sannan ya yarda rana ne. Lalawar mutumin sai ka masa bayani komai ne zai gane da rana fa, amma sai ka ce masa yanzu rana ne. In kashe ma yanzu rana ne saboda ga hasken rana ba ka jin zafi, ba ka ganin kaza, ba ka kaza, ba ka ce eh gaskiya fa yanzu rana ne. Irin wannan ƙwaƙwalwa komai za ta gane? Ba komai za ta gane ba. Ni ban yi niyyar in kawo maka dalilan maluma da yawa ba, sai na ce bari in faɗi hadisi guda biyu rak na Annabi Muhammadu. Ina gaje ƙarshen ƙura daka ko akwai wani bayan Annabi Muhammadu? Ka san wanda manzo a ce annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, haka ne? To bari mu faɗi hadisi ƙwaya biyu rak. A Garba kuma lawo mu faɗa hadisin yanzu ko bari sai mun gama karatun a faɗe su yanzu. Akwai hadisi na farko, Muslim ya rawaito da wasu maluma, amma bari mu ɗauki riwayar Imamin Nasa'i. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito wata rana, sai ya samu sahabbansa a zaune sun yi rawun halaka kenan ko yadda ake yin zikiri. Ya ce sun yi halaka a ina? A masallacin Annabi. Sai manzon Allah tambaye su, Me zaunar da ku a wajen nan? Sai suka ce ya Rasulullahi, mun zauna ne a nan muna kiran Ubangiji. Zikiri kenan ko? A halka ko? Yan dariƙa suna yin halka ko? To ya ce mun zauna ne a halka muna yi na farko don muna ambatan Allah. Na biyu, muna gode wa Allah da ya yi mana ni'imar musulunci muka musulunta. Ya ce na uku, kuma muna yin godiyar Allah ne saboda baiwa kyauta da Allah ya mana da kai ya Rasulallah. Da Allah duk mai maulidi in ya zauna akan me yake maulidi? Fushi da manzan Allah? Bacin manzan Allah? Yana zama da me? Soyayya da godiyar Allah da ya bashi annabi Muhammadu. To wannan fa a masallacin manzan Allah annabi yake tambayan su, sai ga manzan Allah wannan maganar ɗaya daga ciki, saboda manna Allahu alaina bika, Allah ya yi mana alfarma da baiwa da kai ya Rasulullahi a cikin mu. Sai ya ce musu ɗan bidi'a kun fita daga sunna. A haka ya kamata in a yaren yanzu ne annabi faɗa ko? To ka ji abin da ya ce, Allahumma ajlasakum illa hadha, tsakaninku da Allah babu wani dalilin da ya zaunar da ku a wannan sai wannan dalilin da kuka gaya mun. Tsakaninku da Allah rantsar da su ko? Shin abin da kuka gaya mun nan shine abin da ya zaunar da ku? Zikirin Allah, gode wa Allah saboda musulunci da kuma masa godiya akan ya ba ku ni. Suka ce Allahumma ajlasana illa hadha, ce wallahi ya rasulullahi ba abin da ya zaunar da mu a wannan wajen sai wannan dalilin. Sai manzon Allah ya ce ni fa ban sa kun rantse dan ina tuhumar ba ku da gaskiya ko ku ƴan ƙarya ba ne. A'a, ba wai wannan ne sa na rantsar da ku. Ce abin da ya sa ina gida mala'ika Jibril ya zo min yake gaya min cewa yanzu haka Ubangiji yana alfahari a gaban mala'iku don ku, saboda ku Allah na alfahari da ku yanzu yana mala'iku, ga bayina nan abin da suke yi. Inna Allah yubahi bikumul mala'ika, Allah yana alfahari da ku a wajen mala'iku. Saboda bid'a Allah zai alfahari da su? Tambaya nake, saboda ba daidai ba? A'a, saboda sun yi daidai. Dan Allah wannan ba maulidi ba ne a gaban manzo Allah. Tambaya nake, ba maulidi ba ne? To kashi na biyu wanda yafi ma fito maka wannan karara, wasu sabon manzon Allah a masallacin Annabi Muhammadu an gama sallan magariba kafin isha, ta san sabai sallada ko manzon Allah ya faɗa, shi musulmi idan ya zauna a masallaci yana jiran sallah, to duk wannan zaman da yake a cikin sallah yake, in dai zaman jiran sallah yake. To an yi magariba kafin isha ba sa zuwa majalisa ko dan wani abu ne haka, a'a suna zaune a masallaci ne suna jiran isha ta yi sallah sai a koma gida. Sai suka taru suna magana a tsakaninsu, sai ɗaya yake cewa kai jama'a, wannan abin fa ya isa abin mamaki, a ce wai inna Allah ittakhadha adama safiya, Allah ya riƙe Annabi Adamu a matsayin safiyinsa, keɓantaccensa, na shi na musamman. Sai wani ya ce haba ɗan uwa, ai ba abin da ya fi mamaki, inna Allah ittakhadha Ibrahima khalila, Allah ya mai da Annabi Ibrahim khalilinsa, amininsa, kamar ka ce amini. Allah ya ɗauki Annabi Ibrahim ya mai da shi khalilinsa. Sai ɗayansu ya ce ai na ku duba sani, ai ni ba abin da ya fi ban mamaki, wai a ce Allah ya yi magana da Annabi Musa wa kallama Allah Musa taklima, zance sosai Annabi Musa Allah ya da shi. Akwai abin da ya fi wannan mamaki, kana bawa Allah ya magana da kai ba ta mala'ika ba, kai tsaye direct. Sai ɗaya ce to ai ni babban abin mamaki babu kaman a ce Allah ya annabi Isa, wai Allah ruhullahi ake ce masa ko, daga ruhin Allah ya fito, kuma wa kalimatuhu kalma ce Allah ya sawa Maryam batula al-azra, ba namiji tsakani, budurwa ce ta haifi ɗa. Abin da ta faru a duniya ba.
Suna cikin wannan magana, su ma farawun suka yi, suna fira, halaka suka yi a masallacin manzon Allah. Sai ga manzon Allah ya fito daga gida. Yana fitowa sai juya ya kalle su ya murmushi. Ya ce duk abin da kuka faɗa na ji. Ka ji fa magana suka yi baya wajen. Ya fito daga ya ce duk abin da kuka yi na ji. Sanin gaibu ko? Ko ba gaibu ba kenan? Duk abin da aka yi a kan idonsa aka yi. Annabi Muhammadu ya ce na ji. Kun ce abin mamaki Allah ya ɗauki Annabi Adamu safiyinsa. Ya ce ƙwarai wannan haka yake. Kuka ce kuma ɗayanku ya ce Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalilinsa. Ya ce wannan magana gaskiya ce, haka yake. Waninku ya ce Allah ya yi magana da ya yi zance da Annabi Musa kala magana sosai. Ya ce wannan magana gaskiya ne, haka take. Ya ce sannan waninku ya ce Allah ya ɗauki Annabi Isa ko kuma Isa ruhullahi wa kalimatuhu. Ya ce wannan zance haka yake. Da Allah abin da za ka fahimta ɗan uwa, wa'annan sahabbai a masallacin manzon Allah da suka zauna suna faɗan abubuwan da Allah ya wa annabawa yana da bambanci da abin da ake zama a wajen maulidin manzon Allah yi. Idan aka zauna a wajen maulidin manzon Allah ba ana maganan abubuwan da Allah ya wa annabi Muhammadu ba ne? In an gama nisa a yi zikirin Allah, a yi wa annabi waƙa, a faɗi tarihin annabi ko wani abin da ya shafi manzon Allah. Akwai wani abu ake wanda muna magana maulidi da Allah da annabi. Maulidi na Allah da annabi kuma tatacce, ba maulidin da wasu suka mai da shi wani abu daban ba kuma. A mu ba magana kan wannan. Muna magana da maulidi da ya amsa sunan maulidi wanda yake kan tafarkin koyarwa magabata. Da Allah akwai bambanci? Akwai bambanci? Kaga dai sabon manzon Allah sun yi maulidin annabawa a masallacin manzon Allah, kuma da ya fito ya ce abin da kuka yi haka yake daidai ne, sai ya yi shiru. Ka ji abin da ya faɗa. Bayan ya faɗi wannan abin da kuka ce kun ce kun ce kun ce ko, sai ya fito musu ta wata gajeriyar hanya. Ma'ana duk kun yi maulidin annabawan kun manta ba ku yi nawa ba, to ni na fito yi nawa. Shine ma'anar maganar. Kaji abin da ya ce musu. Ala ala, ku sani, ku shaurara, sahabai ke gaya ba, wa inni habiballahi wala fakhra. Ni ne habibullahi wanda Allah ɗauye ya mai da masoyinsa, ba alfahari nake yi ba. A babun wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Godiya nake yi ba alfahari ba. Allah ni kuma in ya mai da wani kaza kaza, to ni kuma ni Allah ya ɗauka a matsayin habibullahi. Wannan manzo Allah ne yake faɗa a masallacinsa a gaba sahabbansa. Bai tsaya ba, yace ala wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardh yawm al-qiyamati wala fakhra. Yace ni ne na ku saurara ku sake ji, ni ne na farkon da ƙasa za ta fara tsage masa a ranar alkiyama, ba alfahari nake ba. Kowa na bacci sai an tada annabi tukunna, sannan wani ya fito. Ala wa inni awwal waridin ila hashr yawm alqiyamati wala fakhra. Yace ni ne kuma farkon wanda zai fara zuwa filin alkiyama inda za ta tashi alkiyama a hisabi. Yace ba alfahari nake ba. Annabi Muhammadu yana faɗan fa abubuwan da Allah ya masa ne tunda an yi maulidin annabawa, yanzu yana ga sahabbai ni kuma ganawa. Ala, ku shaurara, wa inni awwalu man yaqifu ala abwabil jannati yawmal qiyamati wala fakhra. Yace ni ne na farkon da zai tsaya a ƙofar aljanna ranar alkiyama, ba alfahari nake yi ba. Ala wa inni awwalu man yadqu babal jannati wa yaftahu ababuha. Yace ku shaurara kai ku ji, in ji manzon Allah. Yace ni ne na farkon da zai kyankyasa kyauran aljanna a buɗe, kuma Allah ya shigar da ni aljanna ni da al'ummata, wala fakra, ba alfahari nake yi ba. Ni ina gaya muku nawa matsayin ne, in ji manzon Allah. Ala, ku shaurara, wa inni sayyidul awwalina wal akhirina yawmal qiyamati wala fakhra.
Ya ce ni kuma ni ne shugaban dukkan wani na farko da suka zo da na ƙarshe da za su zo. Ya ce a ranar alƙiyama gaba ɗaya ni ne sayyidu. Wala fakhra, ba alfahari nake yi ba. Dan Allah, idan sunna nake faɗa, idan sunna ake nema ba sunnawa ba, da Allah akwai sunna da taushe hadisin manzo Allah? Abinda annabi yayi da sahabbansa kana cewa bai yi ba, baka sani ba ne? To bai kamata kuma jahili ya tsoma baki a harkar addini ba, haka ne? Ka sani ka ɓoye, me hukuncin wanda ya sani ya ɓoye? A fatu umiruna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd, ko ba shi ba ne? Ma'ana duk mutumin da zai ɓoye gaskiya menene? Manzo Allah fa cewa yayi duk wanda ya ɓoye ilimi uljima bil zamin nari qiyamati, wanda ya san ilimi ya ɓoye ma za a sa masa linzamin wuta ne a kiyama. To wannan ba gaskiyar ya sani ba, ya sani ya ɓoye ta, ya jirkita ta. Dan me? Dan me? Illa hajatan fi nafsi Yaquba, ba shi Yaquba yuriduha, wata buƙata ce a zuciya da ake neman a cin mata. Shi yasa kullum nake faɗa, ka binciki zuciyarka dan uwa akan Annabi Muhammadu. In za a faɗi wani abu a game da Annabi ka ji kaikayi a ranka, wallahi ka tsaya kai wa kanka hisabi, me matsala ta ne? Me matsala ta? Bai kamata ka tambaye kanka ba? Nace bai kamata ba? Ya kamata ka tuhumi kanka tun kafin a je lahira, don aka je lahira ba a gyarawa. Allah ke gyara da mala'iku su yi gyara da duka da azaba. To ga dai manzo Allah yana maulidi a ƙofar gidansa, a masallacinsa, Annabi Muhammadu. Kuma idan ka zauna kamar yadda na faɗa, duk abin da ake a maulidi fa shine wannan, a gaya maka waye ma. Tunda muka zauna daga ran da muka fara karatun nan a bana zuwa yanzu, mun ɗauko labarin wani shehinmu guda ɗaya muka ta labarinsa. Da me rage? Labarin wa muke yi? Duk abin da za mu faɗa mu sai kaji ya alaƙanta mu da Annabi ne za mu ɗauko maganar mu yi ta. Kamar yadda a zaman nan majalisin da aka yi da manzon Allah da sahabbai gaba ɗaya sun yi ne akan tsakaninsa annabawa da kuma shi manzon Allah a karan kansa. Ala ku shaurara yan uwa, maulidi gaskiya ne wanda ba zai ba kare yi. Kana tsamman yanzu inda za a je lahira Allah ce a ware yan maulidi sai su koma gefe, kana tsamman Allah zai ce a wuta da su? Tsakaninka da Allah. Eh, wani ne fa waƙa bolole tore ko menene? Ko ba haka ba ne? Nace ba haka ba ne? Da Allah wani matsayi ya samu wajen shugaban kasa? Ko ya zama minal muqarrabin ko? To me yi wa Annabi ne kake tsamman Allah zai jefar da shi? Nace me yi wa manzon Allah? Ka duba yadda manzon Allah fa da ya tashi Annabi Muhammad, duk abin da ka san ya zagaye Annabi, Allah ya da ya zaba masa. Mata sai da aka zaba masa. Da ya bar duniya ma aka ce matan ma ba za su yi aure ba, su zauna a haka. Nana Aisha, manzo Allah ya rasu da shekara 18 kadai, a lokacin ma ta fara zama mace ko? Haka ne? Mu a zamanin nan ma an hana auren su ko? An ce sun yara sai sun kai wani shekarun menene menene ko? To tana da shekara 18 manzon Allah ya bar duniya. Amma haka ta zauna har ta gama shekarunta a duniya, ta koma ga Allah ba aure. Ba ta yi aure ba. Saboda me? Annabi na musamman ne. Na farko dai ba mutuwa yi ba, ba sai ka mutu ma ake auren ka ba, ake aure ba ta ka aure ba? To ya mutu ne balle auren? Ta me rage? Matansa lada suke kwasa, shi yasa inda za su yi laifi kuma double laifi za a ba su saboda matsayin mijinsu. Sahabban da suke tare da shi sai da ya zaba masa. Kuma sahabban nan tun kafin lokacin su Allah ya ba da labarin su. Muhammadun Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا مغفرة وأجرا عظيما.
Wannan fa siffofin annabi Allah ya ce a Taura ga yadda na faɗa yadda suke, a Injila ga yadda na gaya musu siffofin annabi. Sahabban sai da Allah ya tara masa rantsatsu komansa, sai Allah ya cike ki aba annabi Muhammadu the best. Mawaƙansa, ka duba da irin alfarmar da Allah yake musu. Hassan ibn Safi fa mala'ika Jibrilu, annabi ya ce na baka Jibrilu ya taya ka. Mala'ika Jibrilu aka yi kyautarsa ma mawaƙin annabi. Na faɗa ran nan, annabi bai taɓa yi wa wani kyauta ba saboda iya sallah ko ƙira'a, amma ya yi wa mawaƙinsa kyauta ba so ɗaya ba kuma. Bai taɓa yi wani kyauta ba, ma'ana ina nufin wai dan bajinta akan wani abu da ya yi karatu ko wani abu, amma sai dai mawaƙi. Ya ba wa Ka'ab mayafinsa, ya ba wa Hassanu kuyanga, haka ne? Ya sake ba wa Hassanu mala'ika Jibrilu. ‘Yan uwa, mu riƙe annabi Muhammadu. A jama'a, daman ce a ɗan a yi salatin nan ko? Wanda ya kawo ga sakatare ya ba sakatare adadi, wanda ya gaya masa. Shehu ya ce, alaika salatullahi thumma salamuhu salatan turaqina ila dhikri wal hubbi.
عليك صلاة الله
ثم سلامه صلاة تراقينا إلى الذكر والحب. فإني لأمري ما بقيت متيم بحب رسول الله كهف ومنقذي.
عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة تراقينا
إلى الذكر والحب.
وشغل مدى الأيام مده جنابه ألا يا ملاذ الخلق جدلي وأنقذي.
عليك صلاة الله ثم
سلامه صلاة تراقينا
إلى الذكر والحب.
وقذ لي إلى المحبوب جدلي بالمنى وسلني فإني للصلاة لك الذي.
عليك صلاة الله
ثم سلامه
صلاة تراقينا إلى الذكر والحب.
أتيت وإن الكسر قل بقلتي تقبل بفضل منك يا خير منقذي.
عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة تراقينا إلى الذكر والحب.
فصلى عليه الله مقدار قدره وآل وأصحاب على كل جهبذ.
عليك صلاة الله
ثم سلامه صلاة تراقينا
إلى الذكر والحب.
عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة تراقينا إلى الذكر واللهب.
عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة تراقينا إلى الذكر والحب.
Shau ya ce, fa inni ka gani la'amri na rantse da Ubangijin da rayuwa ta ke hannunsa. Ma baqitu muddin ina da rai mutayyaman zan zama mai soyayya ne bi hubbi rasulillahi da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Zan zama abin soyantarwa da soyayyar Annabi Muhammadu, wanda shine kafi kogona da nake zuwa in fake. Wa manqizi shine wanda ke tserar da ni ko ke cetar da ni, Annabi Muhammad. Wa shuguli madal ayyami, shau ya ce kaga shuguli na al'amura na gaba ɗaya ni a rayuwa madhu janabihi yaban manzon Allah. Ba inda wata abu na abu. Shehu ina zaka je? Yabo. Daga ina kake? Yabo. Me ka rubuta? Yabo. Aiki kenan. Ala ya maladal khalq, ya Rasulallahi, ya mafakar halitta, juduli wa an izi aman baiwa ya Rasulallahi, a cetar da ni ne ma a samu ceto, a fitar da ni Daga ya ku bayi ya Rasulullahi, a maida ni na musamman. Wa qudiyal mahabubi, a jani a kai ni ga masoyi, juduliya bil muna, amun baiwa da kyauta, a bani kyauta masu yawa ya Rasulullahi. Wasilni, a sadar da ni, ka sadar da ni ya Rasulullahi. Wa inni lisilati kallazi, ni yadda nake so da mayatar in samu saduwa ga halarar Ubangiji, kamar yadda duk wani wanda yake neman ta haka nake da jarabar neman saduwa. A sadar da ni da halar Allah ko ma da halarar ka Annabi Muhammadu, domin duk wanda ya faɗa halar manzon Allah ya faɗa halar Allah. Ataitu, Shehu ya ce na zo. Wa innal kusra, duk yawan abu, bi qillati, saboda ni ƙarami ne, killun kaɗan ne. Duk abin da na zo maka da shi ya Rasulullahi ana gani mai yawa ne, ya Rasulullahi ɗan kaɗan ne. Kuma gaskiya ne, wanda Allah ya ba akwai yabon da za ka yi wuce na Allah. Tambaya nake da Allah, duk yabon da za ka yi wa matar abokinka ya kai shi ya yabe ta sau ɗaya? Tambaya nake. Eh? Da Allah, dan yanzu duk ciyamomin Gwagwalada su shida ko na Najeriya sun haɗu sun yabe ka, sun baka takarda, da Allah da tasu ta su duka da ta Tinubu ɗaya, wacce ce a gaba? Wanne za ka so karɓa? A ce ga ciyamomin Najeriya su 774 za su kira ka su karrama ka a ranan kaza, amma fa shugaban ƙasa shi ma ya ce ga gayyatar sa ranar zai baka girma, dan Allah wanda za ka ɗauka? Eh? To fa wannan Allah ne yake yabansa, Allah ke rarrashinsa, shagwaba. To kai me za ka yi? Na? Wani fa abu aka yi, manzo Allah ya hukunci, Ubangiji bai so a ce wannan hukuncin yayi ba, amma da yake dan gata ne, ba ce aka kai kuskure ba ya rasul, a wane mutum? Allah fa ce waye afallahu anka lima azinta lahu. Ya rasulullahi, in ji Allah, na yafe magana abin da kai ya wuce, ba matsala ba ne, amma ina ma baka musu ahuwa ba. Ba tuhumar ka nake ba, abin da kai ba matsala, amma ina ma da a ce ba kai uzuri ba. Ka dawo gida, ta ce mai gida baka nan, ɗan uwanka sun zo, na ɗauki buhun shinkafa daidai na ba su. Eh? Ce ba komai, ce ba komai, ba komai, amma ina ma da ki kira ni, ina ma da ki kira ni. Kaga dai ba laifi ta yi ba ko? Ko laifi dai? Abin da Allah yake da ba kai laifi ba ya Rasulullahi, amma ina ma da ka ki musu uzuri ka bari. Mai Allah ya so hatta ya tabayyana laka allazina me sadaqu wala ta'lamanna al-kazib wa ta'lamanna al-kazibina. Da kai shiru baka yi izini ba, zaka gane wane ne uzurinsa na gaskiya, waye uzurinsa na ƙarya ne. Ka ji dalilin da Allah ya sa ma yayi magana, saboda annabi ya gano ba ya yi laifi ba. Wannan annabi Muhammad kenan fa. Allah ne kuma yake masa wannan magana fa, ubangijinsa sallallahu alaihi wa sallama. So duk abin da zaka zo gare shi kai kaɗan ne. Allah fa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Sai da Allah ya gama duk rantsuwar da zaka sani, ya ce to manzon Allah ɗabi'unsa masu kyau ne, a ɗabi'unsa babu na jefarwa, duk wata mu'amala da manzon Allah zai yi daidai take. To kai me zaka faɗa bayan wannan? Yabon ka ya tsara na Allah. Shi fa Allah zai iya faɗa kai tsaye, amma bai faɗan ba sai dai haɗa da rantsa-rantsa. Kana tsaban wai Allah dan rantsa dan kai dare? Tambaya nake, ba wai ya rantsa dan sai ka yadda ba, ya rantse ne saboda girman Annabi Muhammadu. Ko ka yadda ko kar ka yadda, damuwar ka an yadda, ko ba ka ba ne? Mu mun yadda wallahi, ko Allah bai rantsa mu mun yadda. Taqabbal bi fadlin minka ya khayra munqizi. Ya Rasulullah, ina roƙo ɗan kaɗan ɗin nan da muka zo da shi, ya Rasulullahi, a karɓa, ba dan mun kai ba ko aikinmu ya kai, sai dan kai falalarka ya Rasulullahi da girmanka da isarka. Ka san shi babba ana kai masa kyauta ne ba wai dan ba zai iya ba shi da shi ba. Za ka je garinku, sarkin garinku, sai ka ɗauki kaza ɗaya ko biyu a gidanka, iya ƙarfinka sai ka kai masa, ko karɓa ke ko ba karɓa ke yi ba? Kana zama sarki ba shi da kaza ɗaya ko biyu ne?
A'a, kyauta ce kai ta girmamawa ya karɓa. So ya Rasulullahi, saboda alfarmarka da falalarka, ga mu mun zo da ɗan wani abu kaɗan na kwana 8 ko 9. Dan kai isar ka karɓa mana ya Rasulullahi, ba mu dan mun isa ba, ba mun dan mun yi mai yawa ba. Me muka yi masa ne? Yabo ne da salati. Salatin nan kullun Allah yi masa yake, mala'ikun Allah kullun yi masa suke. Kuma ka san Ubangiji, manzo Allah ya ce sama ta yi nishi, ta yi kuka, ya ce kuma ya waje ba ta yi. Ya ce saboda idan ka a sammai babu inda za ka ajiye ƙafarka babu mala'ika a wajen, a cike take makil da mala'iku. To Allah ya ce ba shi da mala'ikun duka salati su yi manzan Allah. Da Allah mu ‘yan adam nawa muke? Kuma da Allah ya ce mala'iku duka bai ware ba ko? Duk ɗan adam iya da raƙibu da atidu, haka ne? Yau a duniya mu biliyan 8 ne da motsi, kowa ka kaddara iya da mala'ika biyun nan kawai. Ma'ana mala'ikun da suke tare da 'yan adam ma a duniya mala'ika biliyan 16 da wani abu ne. Sun ninka hugo? To su sun yi wa annabi, kai wani salati za ka yi kai na yawa? Akwai? So da aka so lahi qillun bi qillati, mu din ne gazazzu ya rasul, gajiyayyu ya rasulullahi, a karɓa mana. Fa salla alaihi Allahu miqdaru qadrihi. Allah muna roƙonka ka yi wa annabi Muhammadu salati yawan me iya gwargwadon darajar da annabi Muhammadu yake da ita. Waye san darajar annabi Muhammadu? Mai salatu fati ya ce maka wa miqdarihi al-azim, ai wai darajar manzon Allah girma ne da ita. Waye santa? Allahn annabi Muhammadu. Idan ba Allah annabi Muhammadu ba to ba wanda ya sani. Wa alin, Allah ba ma rowa salatin nan ka hada da alayen manzon Allah. Alayen nan a cikinsu da darajojinsu da martabobinsu. Wa ashabin, sahabban nan da ka keɓe wa manzon Allah ka bashi su ya Allah, su ma muna roƙon Allah ka isar da salatinmu da sallamar mu gare su. Alau kullu jihibizi, da alayen annabi da sahabban nan wanda duk wani malami sun girme shi. Akwai malamin da ya girmi sahabi? Akwai? Akwai malamin da ya girmi alayen manzon Allah? Mu dai manzon Allah ce mana sai da wannan shugaban mu Shehu Ahmad Tijani cewa yayi ayyukanmu idan ka kwatanta aikinmu da aikin mala'ika, wai aikin sahabin manzon Allah. Na farko ne kai shi manzon Allah cewa yayi duk aikin da zaka yi ba zai kai abin da kwano ɗaya ko rabin kwano wanda sahabin manzon Allah ya bayar ba ladan, in ji annabi Muhammadu. Shehu ya ce aikinka da aikin sahabbai bambancinsa kamar mai tafiya ne da ƙafa da jirgin sama. Ya haɗu? Dan shi Shehu ya cewa ya kamar tafiyar tururuwa da gaggafa tsuntsu. To mu a yanzu zamani kamar tafiyar kace a ƙafa don Allah da tafiyar jirgin sama. Don Allah ko mai keke ne da mai ƙafa a haɗu? Keke ne, balle da mota, balle a ce jirgin sama. An bayyanta? To wannan bambancin kenan. Saka sun ɗari dukkan wani wanda ka ɗara, su akwai baiwar da Allah ya musu. Kalmar nan guda ɗaya da za ka iya cewa sahabbai, sahabi ko? To ta inda suka gagari kowa kenan. Sahabin annabi ta inda ya gagari kowa kenan. Allah, Allahumma salli salatal jamali, Allahumma salli salatal kamali, salatal jamali ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yan uwa, muna yi wa Allah godiya da ya ba mu yi mana alfarma muka samu daman wannan karatu. Yau cikin yardar Allah mun sauke diwani na farko a cikin diwanin Shehu Ibrahim. Guda 8 ne a wannan littafin. Yau shekara 5 muna yi ko 6 mun gama ɗaya. An bayyana? To muna wa Allah godiya da ya ba mu daman yin wannan hidima. Ba za mu rufe karatu yau, ba za mu manta ba, dole sai mun gode wasu bayin Allah. Domin manzo Allah yana cewa ko kuma ana cewa wanda duk kaga baya gode wa mutane to ba zai gode wa Allah ba ma.
Ko ba ka ba ne? Duk wanda bai gode wanda ya masa alheri, to kalla ma ka same shi yana gode wa Allah in ya mar wani abu. To akwai bayin Allah na farko, kaga dai akwai Ansaruddin Tijaniya na nan Gwagwalada, wanda suka miƙe suka ga lalle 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 su suka assasa a dinga yin wannan abun. Muna gode musu. Allah ya kai ladan wasu ayyukan nan da suka yi shi cika musu su ya ba su kayansu. Ba zan manta ba, ina sake godiya ga Halifa Saidi Ibrahim na Shehu Mala Abagwani, wanda shi ya min izinin cewa a yi karatu kuma ya ƙarfafa mana gwiwa. Ina roƙon Allah ya cika masa masakansa na lada, kuma ya ƙara masa kusanci da shugaban halitta, kuma Allah ya ba shi lafiya. Ku karanta masa Salatul Fati ɗaya ɗaya. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tashi kafaɗunsa, Allah ya ɗaura shi akan dukkan wani wanda ba daidai yake ba. ‘Yan uwa, sai Kabagwani TV da suka ɗauki ɗawainiyar samu a ranar gizo-gizo, muna musu addu'a, su ma muna godiya na farko, muna kuma addu'a Allah ƙara musu kuzari da himma da abin da za su dinka wannan hidima ɗin. Malam Isa shi yake ta ɗaukan karatunmu na yamma da nan duk shi ne. Muna roƙon Allah ya ƙara masa himma, ya cika masa burinsa, kuma Allah ya aurar da shi da gaggawa. Ya kuka yi dariya? Allah ya aurar da shi da gaggawa, shi da mamaki. ‘Yan uwa, ga Shehu Yaquba, tunda muka fara karatu in ba wani uzuri ƙarfi ba, duk shekarunsa da uzurruka haka yake zama. In ya zo tun kafin magariba ko a nan masallaci zai yi magariba, a yi wazifa da shi, ya yi isha, sannan ya zauna a yi karatun a gama kafin ya tashi tafi gida. Muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa taraƙi, shi ma Allah ya sa da shi da shugaban halitta. A gefensa ga na'ibin chief imam na Gwagwalada, Shau ma sai mai littafi. Duk uzurin da yake da shi, ni na san uzurinsa, na san irin al'amuran da suke kansa na ɗawainiya, amma a duk da haka da wuya haka shi da dare fa ya fita wani waje, saboda wani lokaci ne na munajati. Amma haka ya daure ya fito domin ya albarkace mu, mu samu albarkarsa. Muna masa godiya, muna masa addu'a Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, ya ƙara masa lafiya, domin suna daga cikin mutanen da wallahi a eriyan nan suka yi jihadin da wallahi duk wani jihadin da mutum wallahi ba zai kai nasu ba. Domin duk abin da za ka yi yanzu mashin ne ko mota ko daga nan har su kwali gaba da kwali ake takawa da ƙafa a je a yi wa'azi. Sai a tafi yau, ba yau za a yi wa'azi ba, yau za a je, gobe za a yi wa'azi. Kaga ma'ana ka tafi yau ka yi wa'azi gobe, wataƙila ka dawo gobe ko sai jibi. Ana shiryar da bayin Allah. Da Allah muna iya haka? To muna roƙon Allah, Allah ba mu ikon koyi, mu kamanta yadda suka yi. Allah ya saka masa, Allah ya cika masa ladansa, Allah ya wanzar masa da bayansa, Allah ya ba wa iyalinsa ƙarfi da yin abubuwan da ko kamanta abubuwan da ya a rayuwa. Dukkan wasu abu da ya sa gaba Allah ya tabbatar masa da shi. Akwai 'yan uwa da suka taya mu zama a nan suna shaurara, kuma muna muku godiya domin zaman ku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna roƙon Allah kuma ya sada ku da shugaban halitta. Dukkan mu a nan muna da buƙatu da muke nema a wajen Allah, kuma ya san su. To muna roƙon Allah dan girman Annabi Muhammadu, dan isar Annabi Muhammadu, dan fadar da yake da ita a wajenka, dan tsalkin bakinsa da in ya faɗa baka mayarwa Allah. Allah muna roƙonka dan tafin annin Annabi Muhammadu da in ya ɗaga baya saukewa sai kayi. Allah kowanne daga cikinmu da ma wanda zai ji mu ko ya gan mu, Allah ka biya masa buƙatunsa. Allah ka ba mu fiye da abin da muke nema, domin Allah ka tara kana da shi kuma ba abin da za ka yi da shi, mu muke buƙatar su. To Allah ba mu. Allah muna cikin wani yanayi a ƙasar mu, na farko na tashin hankali, rashin zaman lafiya.
Haka ne? Allah, Allah mun gaza, Allah mun gaza, Allah kai mana maganinsa. Allah ka cire mu daga wannan ƙangi. Allah, idan wasu ne suka shuka mana wannan abin da gangan suka hada, Allah muna roƙonka, kana da kishi ba a taɓa naka kai shiru. Allah, Allah muna roƙonka duk bala'in duniya ka tauka ka narka musu shi. Allah ka hana su zaman lafiya da iyalansu. Yadda suka hana bayan ka kwanciyar hankali, Allah hana su kwanciyar hankali. Allah ka hana su bacci, riƙe fitsarinsu da kashinsu Allah, numfashi sai dai su yi na kuɗi. Kamar dan alfarma Annabi Muhammadu. Tsadar rayuwa ta yi yawa a ƙasar nan Allah. Allah sauƙaƙa mana. Allah in laifuka muka yi, Allah mun tuba. Allah mun tuba. Allah mun tuba. In wasu mu ne suka yi laifin, Allah muna tuba, muna kuma roƙonka Allah kar ka kama mu da laifin waɗanda suka yi. Allah ka sauƙaƙa mana rayuwa ta yi sauƙi. Duk wanda yake da kai, ba zan yi wannan addu'a ba. Zan cika da zan ƙara salat fati kamar muka saba, sai wa bawa shehinan musu mana addu'a. Magana da fatiha salat fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أبواب رزق يا ربي بلا عدد، وافتح لعبدك أبوابك إلى الأبد. رب الرحيم رعوف لا شريك له، كافي العباد فلا يعي على مددي. رب غني كريم دائما أبدا، موطي العطايا بلا حصر ولا حد. وإني فقير عند بابك واقف، ونرجو العلا والعز يا خير مقصدي. وإن إيف ثم بالبال في الباب لا عز، ونرجو العلا والعز يا خير مقصدي. اللهم يا مونس كل غريب، ويا صاحب كل وحيد، ويا ملجأ كل خائف، ويا عالم كل النجوى، ويا منتهى كل شكوى، ويا كريم الصفي، ويا عظيم المن، ويا مبتدئ بالنم قبل استحقاقها، يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي، أسألك ألا تشوك كتب لا الدنيا ولا بعذاب النار. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. Za mana addu'a ‘yan uwa nan mu duka bayan saboda suna ɗauka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya saka wa shehi da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, zuri'an shi Allah ya masu albarka bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, yanzu sai mai yawancin rai. Muna addu'an fatan alkhairi, Allah ya kai mu rai da lafiya, Allah ya kai mu rai da lafiya bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gobe in Allah ya yarda maulidi a wannan masallaci, muna ƙara tunatar da 'yan uwa insha Allahu gobe a wannan lokaci an fara gabatar da maulidi insha Allahu. Saboda haka hadiyya, masu niyan ba da hadiyya har yanzu ƙofa a buɗe take. Duk abin da aka ce za a yi saboda Rasulullahi, kada ka bari a barka a baya, kai ma ka ba da naka gudunmawan. Shi yasa muke a nan, kaman ka yi wa annabi ne, in dai har ka bayar saboda shi to kaman shi ka ba. Saboda haka Allah ya ba mu dacewa, Allah ya mana jagora bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zan mika wannan abin magana zuwa wurin Shehu Malam Sa'idu Isa ya rufe mana wannan zama da addu'a. Akramakumullah.
صلوا على النبي الكريم. يا الله يا رحمن يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام، أنت مولانا ونعم المولانا ونعم النصير. اللهم لك الشكر ومنك الشكر، اللهم لك الشكر ومنك الشكر. اللهم بارك علينا وبارك على إيماننا وبارك على أولادنا وبارك على ذريتنا وبارك على أنفسنا وبارك على بلادنا وبارك على بلاد نيجيريا العامة. اللهم أهدنا وذريتنا إلى صراط مستقيم.
اللهم وصل لنا رزقا واسعا من معين مباركا. اللهم إنا نسألك أن تجينا من شر الإنس والجن. بسر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتح. الحمد لله.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am. To, za mu ba shi Yakubu shi ma ya sake mana addu'a. A karin kun.
Fatiha salatul fatihi hadiya ga ruhin Annabi Muhammad Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة الفاتح هدية غروهم مولم شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة الفاتح هدية غريب مولم شيخ الإسلام شيخ إبراهيم النياس رضي الله تعالى عنه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya sa a yi wannan maulidi lafiya. Duk inda za a yi taron maulidi a duniya baki ɗaya Allah ya sa a yi lafiya, Allah ya sa a ƙare lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana son Annabi Muhammadu, Allah ya ƙara mana soyayyan Annabi Muhammadu, Allah ya ƙara mana son Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, dukkan waliyan Allah gaba ɗaya Allah ya ƙara mana soyayyan su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala duk inda al'umman Annabi Muhammadu suke Allah ka gyara zukatansu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala duk inda al'umman Annabi Muhammadu suke Allah ka gyara zukatansu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء بغير حساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.